A'a, wallahi ya wanka mata mari. Kai, ana cin zali a garin nan. Sai ka ce ba ku da shugabanni.
Baba.
Eh, sannu. Yawwa, sanninki. Alhamdulillah.
Baba.
Bismillah. Zauna, zauna. Na ga ke kullum kina ta zirga-zirga, ke ce shara, ke ce wanke-wanke, ke ce komai da komai. Har tausayi kike bani, ke ba ki da manemin aure ne?
Akwai baba, ka san nan birni ne. Aiki. Ni nake yin aikin cikin gidan nan, ai ina jin maganganun da ake faɗa, kana haɗama kana menene. Baba, yanzu zan kawo maka riga da wando wanda za ka saka kai ma ka saje da 'yan birni.
Allah.
Eh mana.
Allah miki albarka. Kai, ka ji yarinya mai hankalin manya. Watan duk abubuwan da ake kina jiyowa.
Ina jiyowa.
To ai ni nan da kike gani da suka kafu in tafi ni ban sa rana ba. To ya za a yi can ga ɓeraye a cikin gida dankam sun ishi mutane. Eh, su zo ni kuma in zo nan in koma.
Ni ma daga ƙauyen na zo nan garin.
Allah, ke ƴan babar ce amma ko?
Eh.
Na san sai can. Wallahi tun to ɗan babar ai da haƙori ake gane shi wallahi.
Eh mana.
Wallahi ko ka cako. Ka Allah miki albarka.
To shi ke.
Ke ba ki da wani ba ki da manemin aure ne ke?
Akwai baba, ai ba yanzu ake zuwa.
Wallahi da ba ki da sai ni ma in musu magana in je ko tunda na ga ɗakin na ba kowa. Wallahi sai a daidaita mu sai ni ma in tare. Ya sunan ki?
Sunana Larai.
Larai. To ba za ki da Larai. Dole dole. Wallahi Larai kin haɗu. Kin haɗu kuma ya kamata a ce mun fahimci juna. Yadda na ga ana yi a fim ɗin nan da aka yi.
Ai baba.
Ba ta nan.
Tana ciki.
To shi kenan.
Amma ba kawai bara na tafi. In ya so idan ka ci ka rage yin ɗauka.
To, ta fi ni hankali wallahi. Wallahi ta fi ni hankali.
Baba, kayan ne na kawo maka. Riga da wando, na san za su yi maka daidai.
Hai, to da haka nan mana. Me kike faɗi ne?
Riga da wando na kawo maka, na san kuma za su yi maka daidai. Kaya. Ga kayan. Ka duba ka gani.
Hai, hai! Allah miki albarka.
Wandon ma na ga zai maka kyau.
Allah ko? Anya ko dai soyayyar dai ta shiga ranki. Kai, Allah miki albarka.
Na gode.
To,
share. Da ka fito mu gani ko zai maka kyau. Kar ka ce mata fa ni na kawo maka. Ka ce daga ƙauye ne ko almajiri.
Eh, zan ce ni na sayo. Wallahi ina ga wannan abun anya ne bata kamu ba. Wallahi sai tun daga gida ni ai ba komai. Na rana daban, na dare daban. Alhamdulillah.
Gaba ɗaya kai ka ɓata shi kenan shiru shiru. Tunda ka gudu ka bar mu.
To ai.
Ka zo kana ta hutu abinka.
Eh to da wannan, amma ka gane wancan kamfanin ne, ka gane, ba wani albashi suke biya da yawa ba.
Gaskiya ne abokina.
To sai kuma gashi wannan kamfanin da yanzu nake aiki, in gaya maka albashin su ba laifi.
Tun ma dai ko nan ne zan gudu. In bar can namu.
To ai kai yanzu ai a can ka samu babban manaja. Kai saurin abin nan ga matsayi Allah ya kawo.
Kai dai bari kawai abokina. Ai sha'ani dai.
Allah mu
Ba a cewa komai wallahi. Wai me ke faruwa ne abokina? Kwana biyu na lura gaba ɗaya ka daina hawa ma social media. Hakan ya sa ban ƙasa a gwiwa ba. Na ce ba waya kamata a kira ba. Zan zo takanas ta Kano in zo gida in ji me ke faruwa.
Gaskiya ne.
Me ke faruwa ne?
Wallahi abokina, ina gaya maka ina cikin yanayi na damuwa.
Ya salam.
Saboda Allah ya jarabce ni da matsala irin ta sirikai. Sirikina ne, mijin mahaifin matata.
Na'am.
Ya zo, in gaya maka, gidan nan itari shi kenan, ici wannan ici wancan. Yanzu kaga ɗakin ma da na ware masa gabaki ɗaya cika masan ɗakin. Na rasa yadda zan yi da ita.
To ai yanda za a yi kawai ka tattara ya nasa inasa kawai ka tura shi inda ya fito. Ɗan jari ne samu, in ma kuma wata bazawara aka samu mai ɗan rangwamen gata, auna shi kawai gida. Dan haka ya taɓa faruwa ga wani kawuna. The same dai yanda kake gaya mun. Wallahi haka abubuwan suka yi ta faruwa. Ka san iyayenmu na ƙauye sai dai haƙuri.
To yanzu wannan mutumin da yake so ya taƙaita ni, Mubarak, in na kai shi boys quarter, ai duk inda na aje shi ba zai bar ni in huta ba. Ni ne nan yanzu na fita yawanci kullum sai fa bacci yake da ni gidan nan.
Kai da gidan naka?
To ita kanta iyalin nawa 'yar tashin sai da ta ƙosa da shi.
Hasbunallahu.
Kai dai abun ba a magana. Yanzu abin da nake gani, final decision, mutumin nan zan tattara shi in masa dai duk yanda zan masa. Tattara shi ko da gidan ne a can a gina masa ya tafi ƙauyen.
Wannan haka yake, abokina.
That's the final decision da na yi.
Ka kawo shawara mai kyau.
Allah Mubarak.
Wallahi haka za a yi. Ka san musamman iyayenmu irin na karkara, already ana samun matsaloli a wurinsu. Don ban mantawa akwai wani kawuna, kusan haka abin da ya faru. The same dai irin yadda wannan sirikin naka ya yi. Don haka ka lallaɓa shi, ka sama mashi ko wata bazawarar kawai ka antaya shi.
Amma fa sai dai ya tafi ƙauye.
Ah, to kai ya za a yi ka bar shi a nan?
Yau.
Ai kawai ya tattara, ya tattara ya koma inda ya fito.
Yau.
Sai ya koma can. Ɗan jari ka bashi shikenan, ka kashe bakin magana.
To ina ganin hakan za a yi. Zan san yadda zan yi, ko rance ne zan yi, in ga na samu na yi masa duk dai abin da ya kamata ya tafi. Amma wallahi ya taƙaita ni mutumin nan. Gidana yanzu yanda ka san gidan fati.
Sai haƙuri.
Duk inda ka je, plate ɗin abinci, kwanon kaza, lemummukan nan da mutumin nan a rana ɗaya in kaji 10 na kawo gidan, wallahi ya taƙaita su.
Yanda gari ya zama gashi yanda ya zama. Abinci ma sau biyu wani bai ya samu yana ci.
To.
To abokina, na ga dare ya fara yi, ya kamata na tashi na tafi.
Allah abokina.
Za a shiga wurin madam. To, na gode.
To mu je mana in raka ka.
To shi kenan.
Eh. Mubarak, Mubarak. Ka amma na ji daɗin. Salamu alaikum. Ah, wani.
Wa alaikum salam.
Ana falo ne?
Ai na zaci ka fita.
Wallahi abokina Mubarak na raka. To kuma unfortunately muna fita sai motarsa ta yi faci.
Wai Mubarak ya zo gidan nan amma bai neme ni muka gaisa ba?
To ai kina ciki wani. Kuma lokacin kin fice mun za ki shiga wanka. So kuma taya ce ta yi masa faci. To amma insha Allah na yi ƙoƙari na yi wa yaran nan na maƙota. Ya je an masa ma dai faci. Ya kuma tafi. Wallahi kin san Mubarak mutumin kirki ne.
Ai shi fa ba daga nan ba, akwai ƙoƙari.
Gaskiya ne, ya ma ce a gaishe ki.
Ina ansa.
Honey. Yawwa, honey. Ai in ban manta ba kamar kin ce min baba ya kusa koma ko? Yaushe zai koma ne?
Lafiya ne?
Ai ba komai, lafiya. Kin san ina son tunda tafiyar ta kusa shirya masa wata tsaraba mai kyau. An daɗe ba haɗu ba. Kin ga shi ma sai ya tafi gida da nauyinsa ko?
Wallahi kuwa ai kwande ya ɗaga tafiyan nan.
Yawwa honey. Ɗaga tafiyan honey.
Dan ina yi masa maganan komawa gida. Abba, in gaya maka jiya faɗa ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Ai a duniya yanzu ko idan akwai abin da Abba ya tsana a yi masa magana, to tafiyar komawarsa gida.
Yanzu ya zamu yi, honey?
Yanzu mafita guda ɗaya ita ce, honey.
Okay. Akwai mafita?
Me zai hana mu fito da maganan za mu yi tafiya? In muka ce masa za mu yi tafiya, to dole fa kaga tafiya zai yi. Zai ce zai koma gida. Ko ya ka gani? Yauwa honey, kawai abin da ya kamata a yi kenan, mu tsiro masa da maganan tafiya.
Kaga idan ya ji za mu tafi ba masu dafa abinci, ba masu girke-girke, kaga dole zai ce shi ma tafiya zai yi.
Gaskiya kin yi nazari, honey. Shi yasa ina alfahari da ke. To ina ganin abin da za mu yi, honey, ki ban mun aikin. Zan ce masa an yi mana mutuwa ta ɓangare na, da haka za mu shirya tafiya gobe da safen Allah ya kai mu.
Yau honey, hakan ma
Idan muka yi masa haka cikin ruwan sanyi, shi ke dan mun sallame shi. Ko?
To shi kenan, honey.
Gaskiya kin kawo shawara mai kyau.
Hakan ma yayi.
To ina ga abin da ya kamata kenan.
To shi kenan.
Honey, na ga dare ya fara yi. Kin san kullum ina tuna irin kulawar da ke bani. Ya kamata mu shiga daga ciki.
To shi kenan. Mu je, honey.
Honey, love you. Kai, honey.
Sai sun kawo ta ina ga ta kusa lalacewa duk yadda ake.
To, Baba.
Abba.
Baba wannan. Baba wannan.
Abba, wannan kayan kuma fa.
Ah, to ba kun ce ba na wayewa ba kuma ina ta yawo da kaya ɗaya? Ai zuwa ne na je can na gansu ana ta jerawa ana siyarwa.
Kawai baba dan kaga kaya sai ka je ka siyi kaya irin wannan na yara.
Gaskiya.
Ah, to kun ce ban waye ba. Ban waye ba, ba dole ni ba in kun tsani sai na koma gida. Na ga matsalar rashin canja kaya ne. To yanzu tun da har Allah ya sa na fahimci haka, kun ga shi kenan.
A'a baba. Ai na yi magana da kai, na ce da kai akwai tela na, na yi masa magana zai zo ya auna kai maka ɗinkuna, baba.
Ni tun da ka mai maganar nan ni har yanzu ban ƙara ganin motsin shi ba, to shi sa kawai na ga kan ɗora ma nauyi ga sha in ci kaji in ci kaza in ci waye in nan. Bari dai ni ma in yi ƙoƙari na ɗan kuɗaɗen da na siyo, ai na siyar da awaka.
Abba, bari na riƙe, dama yanzu wai waya aka yi masa, rasuwa aka yi musu.
Yawwa.
Shi ne ya ce za mu sanar da su.
Eh, dama abin da yake Amin.
Allah ya gafarta masa. Namiji ne ko mace?
To namiji ne.
To Allah ji ɗansa, Allah ya wallahi yanzu mace macen da nake.
Kawo Hafizu ne ya mutu. Eh, to gurinsa garin za mu je.
To Allah ya
Dan haka dama mun zo mu sanar da kai goben Allah kai mu da sassafe.
Eh.
Za mu tafi.
Za ku tafi can?
Eh.
Gidan mutuwa?
Eh, to ka san kuma dama baba ka san mu al'adar mu a can ƙauyen namu.
Eh.
In an yi mutuwa normally sai an zauna an yi zaman makoki tsawon kamar wata 3 ko ma sama da haka wani lokacin.
To ana zaman makoki?
A ana yi sosai.
Eh, a ta girka girki a ci abinci?
A'a gaskiya babu wannan girki girkin a can.
A'a, Ni To ni ina gida ba damuwa, kawai abin da za a yi dama a can tun kakarta tana da wannan mun iya girke-girken nan da shinkafa da wake, iyakaci kawai ku ban abinci na kawai ni ina nan.
Gaskiya babu. Baba gida ba kowa ka zauna kai kaɗai. A baba wanda
To ni ina nake zuwa dama in ka ji na fita waje alwala ce. Dan limancin nan ma da suke bani sai in ce su ba wani tunda ba biya ake yi.
To ai dama magana kenan da nake so maka saboda gobe lallai tela ne ya zo ya auna ka baba, saboda kaga tun da ka zo garin nan kaga unguwar nan tamu ana ganin darajar ka, na ga har limanci ake baka, to kuma yanzu baba gobe ka fito musu a wannan yanayin yaya za a yi? Da haka gobe baba zai zo ya auna ka, in ya auna ka za mu ban maka kuɗin mota ko wani?
Yauwa, honey, da safe tafiya za mu yi da shi. Sai mu biya tasha ya hau mota, mu ma sai mu hau mota mu wuce.
Ina ganin haka za a yi. Yawa don haka ina ganin baba yanda ta faɗa haka za a yi. Insha Allah gobe sai mu je da kai tasha mu aje ka kai ma mu saka a mota.
Kai kaga siriki na ne, akwai kunya akwai kara tsakani. Wallahi tsaba karan tsana ni fa ko ku ringa yin kawai fara da yaji. Saboda kun ga lafiyar ce kawai ku sa ido a kaina, wallahi ban koma. Beran safe, beran rana, cinnakan rana, cinnakan dare a karkara, sai kawai kuma na samu Allah ya taimake ni na sha, na zo nan in kwana ina jin kankara kuma firji a buɗe.
Ina ganin wani yadda ka faɗa ina haka za a yi kawai baba. Kai haƙuri.
Honey, ka zo mu je kawai.
Shi kenan mu je.
A'a, na za ki wuce da ita yadda kike jin haushi sai ki cinye wa.
Mu je, honey.
Daga ɗumamawa, daga ɗumama sai ki kina jin haushi na ma ki sa man abin ɓera ci. Ba komawa ba. Yanzu wannan ina fita sallah sai su sa gidan sakata su wuce. Lahi ban fita. Komawa zan yi.